Assalamu alaikum. Fata alkhairi. Na san wasu mutane suna mamakin menene ya sa shugabin nan mu suka fita a cikin wannan kotun ko kuma suke son su fita a cikin wannan kotun. Wannan kotun da kake gani an ƙirƙire ta ne shekarar 2002. Sannan kuma an ƙirƙire ta ne saboda me aka ƙirƙiri wannan kotun? An ƙirƙire ta ne saboda hukunta mutanen da suke azzalumai a cikin ƙasa a duniya. An ƙirƙire ta ne saboda me ake cewa aikata ayyukan yaƙi ba bisa ƙa'ida ba. An ƙirƙire ta ne saboda mutanen da suke zalunci a bisa doron ƙasa. Amma tun lokacin da aka ƙirƙire ta a shekarar 2002, wannan kotun ba ta taɓa hukunta wani mutum ba wanda yake da wasu lalakun ayyuka. Duka mutanen da ta hukunta a bisa doron duniya zuwa yanzu, duka mutane ne waɗanda suke cewa suna son ƙasarsu. Duka mutane ne waɗanda suke cewa suna son 'yancin kansu. Duka mutane ne waɗanda suke cewa suna son su kare ƙasashensu, irin su Muammar Gaddafi da sauransu, irin su Laurent Gbagbo na Cote d'Ivoire da sauransu. Irin su ne 'yan Afirka da wasu daga cikin shugabin nan ƙasashen Larabawa. Irin su su kaɗai ne wannan kotun ta hukunta. Ba ta taɓa hukunta wani ba Yahude ko ba Nasare ba. Wannan kotun da kake gani an ƙirƙire ta ne shekarar 2002. Kuma da za a ƙirƙirar ta, don kasancewa wannan kota an ƙirƙire ta ne saboda shugabin nan Afirka da yawa wanda an ka kashe, ƙasashe waɗanda suke manya-manya a Turai babu su cikin wannan kotun. Ƙasar Rasha ba ta cikin wannan kotun. Ƙasar Amerika ba ta cikin wannan kotun. Ƙasar Isra'ila ba ta cikin wannan kotun. Ƙasar Shin ba ta cikin wannan kotu. Yanzu ya kaga dara yadda take? Me yasa wa'annan ƙasashe ba su fita, ba su shiga a cikin wannan kotu ba? Ƙasar Isra'ila ba, ƙasar Isra'ila ta shekaru bila adadin tana kashe musulmi a ƙasar Falastin. Babu wanda ya magana. Babu wanda ya ƙwata ma Falastinawa 'yancinsu. Ƙasar Isra'ila ta yi bamballar yara a cikin ƙasar Lebanon. Ƙasar Isra'ila ta kai hari a Gabas ta Tsakiya, ƙasashe da dama sai da ƙasar Isra'ila ta kai musu hari, ƙasashen Larabawa. Babu wanda ya magana. Ƙasar Amerika a Gabas ta Tsakiya, ƙasar Amerika ta yi mulkin mallaka wanda har yanzu tana cikin yinsa. Kuma har yanzu ƙasar Amerika a Gabas ta Tsakiya inda Larabawa suke, ƙasar Amerika yadda suke kallon Amerika, yadda suke tsoronta, ko Allah ba su tsoro haka nan. Ƙasar Amerika saboda ita take ba su tsaro na sararin samaniya da na ƙasa. Ƙasar Iran, Amerika ta kai ma isa Iran hari a lokacin da Amerika suka hada da su da ƙasar Isra'ila suka kai ma ƙasar Iran hari. Akwai wata makaranta wadda Amerika ta kai hari. Wannan makaranta, ga sunan wa'annan yaran da kake gani, su ne yaran da ƙasar Amurka jirgin ta bama bamanta suka kashe, wanda a cikin tarihin Iran shine abin da Iran bata taɓa manta da shi ba. A lokacin da 'yan ƙwallonta za su je a kofin duniya, a saman tuwafinsu wannan sunan wa'annan yaran suna rubuce suka shiga cikin filin ƙwallo ƙasar Amurka. Wannan kotun bata taɓa hukunta wani mai aikata mugun laifi. Duk mutanen da take hukuntawa mutane ne wa'anda su ne wa'anda suke son ƙasashensu. Ƙasar Amerika ta shiga cikin ƙasar Venezuela ta yi abin da take so saboda man fetur na Venezuela. Ta yi yunƙuri ta kai ma ƙasar me ake cewa Iran hari saboda Iran tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe masu man fetur. Ya baka gane daraba yadda take. Ƙasar Amerika ta sa ma ƙasar Nijeriya ido saboda a Nijeriya babu sojojin da za su iya kare ƙasarsu. Ba su iya kare ƙasarsu. Dole ne su bi abin da Amerika take so saboda Amerika ta ɗauki man fetur ko gas. Baka gane ba. Dole ne a ƙirƙira muku ta'addanci, dole a ƙirƙira muku ɓarayin mutane yadda za a sace arzikin ƙasarku. Politik.
Babu wani abu da ake ce ma yaƙin addini a duniya, babu shi gaba ɗaya. Duka tsararren abu ne, duka ƙirƙirarren abu ne. Duka tsararren abu ne, duka ƙirƙirarren abu ne, duka ta'addanci ne. Babu wani abu da ake yaƙin addini yanzu, duka abun da Amerikawa da Yahudawa suka ƙirƙira ne. Idan aka ce maka Bayahude, kakka yi tunanin Bayahude ƙaramin shaiɗani ne, ko cikin wani ƙabilu akwai Yahudawa. Amerika da kanta, kashi da yawa cikin Amerika akwai Yahudawa ciki. In suka sa ma shugaban ƙasar Amerika ido suka bayansa, to suna ta bibiyar shi ko shekara nawa ne. Shugaban ƙasar Libya shekara 40 suka yi suna bibiyarsa. Wannan kotu a taƙaice, a lokacin da aka kafa ta zuwa yanzu, bata hukunta kowane mutum mai laifi ba. Duk mutanen da ta hukunta, dukkan mutanen da ta hukunta mutane ne waɗanda suka ce suna son ƙasarsu, suna son su ci gashin kansu. Ɗan Afirka yana tsoron Bayahude da Nasara kamar yadda yake tsoron Allah, wa iyazu billah. Bature da Banasare za ka iya mu'amala ta kasuwanci da shi, gana ka ganawa, amma yarda ta tsakani da Allah babu ta. Saboda su duniya ce, sun iya makirci, sun iya ƙulle-ƙullen da za su yi saboda su bar ma jikokinsu masu zuwa. Su kuma 'yan Afirka, in ka ji ana cewa wai baƙin mutum poison, amma ba duka ba, bisa girmamawa, ni ma baƙi ne kuma ina ƙaunar kowane irin yare, ina ƙaunar kowane irin launi na mutane. Amma akasarin mutanen da yanzu ma ake aiki da su a nan Sahel, akasarinsu ma ka je ka bincika za ka iske mafi yawanci 'yan ƙasan ne ake aiki da su. Ah oui, Africain, 'yan Afirka suna ca suna son 'yancin kai, kuma ta ƙarƙashin ƙasa idan aka ba su kuɗi kuma sai su ka hari cikin ƙasashensu. Ɗan Afirka bai so ya bar ma jikan shi mai zowa gadon wani abu, ya fi son a ba shi kuɗi yanzu ya sa cikin account na bank nashi, in ya so duka uban kowa shi mutu. African, mu cire hassada da baƙin ciki, mu haɗe kanmu, mu ceci ƙasashenmu, mu ceci kawunanmu, mu ceci gwamnatin ƙasarmu, mu ɗauko karama ta ƙasashenmu. Shin da ka ga ana yaƙe-yaƙe a cikin Afirka, ka taɓa ganin sojan Faransa guda 1000 sun shigo suna yaƙan Nijar? Ba sa zuwa. Ka taɓa ganin ɗiyansu? Ba sa zuwa. To suwa ake turowa? 'Yan ƙasar ku dai ake turowa, 'yan Afirka. Ah oui, ɗan Afirka ba za ya iya tallafa ma wani ɗan uwansa ba ya ci gaba. Wannan halayenmu ne taƙaice 'yan Afirka. Duka lokacin da aka ce ana son gyara, mu ba ma son gyara. Abin da muke so, mu mu rayu cikin bauta, ɗiyanmu su rayu cikin bauta, jikokinmu su rayu cikin bauta, ba mu san 'yanci ba. Babu demokarasi a Afirka. Idan za a yi demokarasi ta gaskiya, ta gaskiya yadda ake yin ta a Turai, to ɗan Afirka da ya huta. To a Afirka babu demokarasi, zalunci ne kawai. Ka gina ɗiyanka, ka sa su makaranta da kuɗin gwamnati, ka kai su Faransa da kuɗin gwamnati, Italiya da ko'ina, kai musu cikakkun takardu. Ba za ku kula da ɗiyan talakawa wa'anda suke ƙauyuka, ba su da ruwan sha, ba su da futa, ba su da abun da za su ci, ba su da aiki, kuma duk da hakan kun kasa shafa musu lafiya. Sai kun ƙirƙiro musu ta'addanci. ‘Yan uwanku ne ‘yan ƙasarku kuke kashewa da kanku da hannunku. Idan ba kwa shiryewa, Allah ya la'ance ku duka inda kuke, da ku da wannan tsinanniyar kotu. Salamu alaikum. Fatan nasara Afirka.